Assalamu alaikum warahmatullah. Jama'a barkanmu da wannan lokaci. Idan ba ku manta ba, a kwanaki na yi posting a cikin Telegram group ɗina, ko kuma in ce Telegram channel da ma group ɗin, wanda na yi bayani cewa a lokacin da ka samu entry ɗinka a breakout time frame, to a lokacin da ka samu entry ɗinka da OCL, to na farko dai kada ka yi targeting more than 60 to 70 pips. Sometimes kana iya targeting har maybe 100 pips. Na farko kenan. Sannan na biyu, kada ka yi continuation entry. An gane ko? Kada ka yi continuation entry saboda normally mafi yawan lokuta idan ka samu, misali ka samu daily breakout, sorry, ka samu daily rejection, ka dawo 4 hour ka samu 4 hour breakout, ka shiga trade da OCL, to mostly bayan ya yi ɗan yi wata tafiya, trade ɗin zai sake retracing, zai sake pullback ya dawo ya ɗauki wani fresh level da yake wannan below wannan OCL ɗin, ko dai RBS ne ko SBR ko A level ko V level ko QM, duka dai kowanne ne dai zai dawo ya ɗauke shi immediately. To a irin wannan yanayi ban ce ba za ka shiga da OCL ba, amma preferably gwara ka bar shi ka jira price ya dawo ya taking wani entry ko kuma in ce wani key level da yake below wannan OCL ɗin. Wannan shine misalin da zan ba ku. Wannan kuna ga trade ɗin yanzu aka gama shi. So shi ya sa na zaɓi na ba da misali da shi. Idan muka koma, bari mu yi top down analysis ɗinmu. Bari mu koma weekly. Ina ga daga ina na fara trade, na fara analysis ɗin. So idan muka je weekly za ku ga cewa already daily bias ɗinmu, ko kuma in ce weekly bias ɗinmu, muna bullish ne. Me yasa muka ce muna bullish? Wannan ma trade ɗin zai yi, wannan bidiyon zai yi serving ga waɗanda suke ta tambaya ya mutum yake shiga trade. Wani za ka ga ya iya komai, ya iya, ya san key levels, ya san komai ya sani, amma bai san shi yanzu in na shiga trading view ya zan yi trade ba. To wannan idan ka bi ni step by step shi ma zai koya maka yanda ake shiga trade. Misali wannan analysis ɗin kun ga na fara shi ne daga weekly. Da na zo weekly na yi zooming out in ga general market ɗin yadda take. So sai na fahimci cewa a wannan kasuwa daga nan aka yi breaking low, aka sake breaking wani low, aka sake breaking wani low. Daga nan kuma sai aka yi breaking high. Aka zo haka aka ɗauki key level da yake nan, sai aka tafi aka sake breaking wannan high ɗin, aka sake breaking wannan high ɗin. So saboda haka muna ta printing yanzu high higher high ne, muna bullish kenan. Price zai zo ya ɗauki wannan high ɗin da kuma wannan. So saboda haka za mu so duk abin da za mu nema a yanzu ya zama mun nemi buy. To abu na biyu, in mun ga bias ɗinmu sai mu koma kuma mu ga storyline ɗinmu. A storyline ɗinmu idan kuka duba, kada muyi lissafi da wannan, ba sai mun yi lissafi da shi ba domin shi ne yake forming yanzu. Idan kuka duba za mu ga cewa price ya yi rejecting wannan OCL ɗin. Ya rejecting wannan OCL. Wannan ma na samu wani trade a nan last week. Last 2 weeks da suka wuce na samu trades duka wuraren nan. Na samu trades a nan na, sorry, na samu trade a nan, eh kuma na samu, sorry. Wannan sometimes amfani da wannan abun yana da kuma na samu a nan. Sannan wannan shine muka nemi trade yanzu wanda za mu ba da misali da shi. So kun ga kenan a weekly mun samu rejection. Kenan abun nan duk trade ɗin da za mu nema za mu neme shi daga nan ne zuwa sama. Ba za mu duba nan ba saboda nan kasuwa ta riga ta gama da shi, ba abin da ya saura. So tunda na ga storyline ina da weekly bias ina, zan koma daily sai in duba daily bias ina. So obviously dama daily bias zai zama bullish ne kawai, ba sai an yi wani dogon maganganu ba. So tunda already zai zama bullish kuma kun ga gashi nan ma ya bayyana kanshi. Idan kuka duba tun daga nan bullish ake ta tafiya har nan. So saboda haka bias ɗinmu a daily bullish ne. So saura kuma storyline.
So mu duba storyline mu gani. Idan muka duba, za mu ga cewa recently ko da muka yi wannan analysis ɗin, mun duba daily reject daily ne nan. Daily ya yi rejecting engulfing ɗin nan. Wannan engulfing ne, an samu price ya rejecting ɗinsa, sannan yana da me? Yana da liquidity. So wannan shine abin da muka samu a daily. Kun gane ko? Shine abin da muka samu a daily. So saboda haka yanzu za mu koma 4 hour mu gani. Me za mu nema a 4 hour? Muna neman breakout ne daga wannan candle ɗin wanda ya yi rejecting engulfing ɗinmu. Wannan za ka ce engulfing ne ko kuma ka ce order block idan kana amfani da terminologies na SMC, ko ka ce order block. Wannan misali sai ka ce order block ko ka ce masa demand ko ka kira shi da demand zone. So yanzu za mu koma 4 hour. Idan muka koma 4 hour, me muke nema? Za mu nemi breakout ne a 4 hour. Za mu nemi me? Za mu nemi breakout a 4 hour. So idan muka duba a 4 hour, ina muka samu breakout? Mun samu breakout ne a nan. Shine breakout ɗinmu a 4 hour. So saboda haka, sorry. Saboda haka yanzu sai mu nemi key level ɗinmu. So ga inda maganar mu ta taso nan. Ina maganar mu ta taso? Yanzu kun ga a key level ɗinmu, idan muka yi amfani da Fibonacci daga nan zuwa nan, idan muka yi amfani da Fibonacci, za mu ga cewa muna da a 50%, a 50%, domin wannan shine discount, premium ko wannan kuma shine discount. Kuma mun riga mun sani a tsarin me trade ɗinmu mun fi ɗaukan trade ɗinmu a discount. Sai dai akwai sometimes wanda ba za mu, some scenarios wanda ba za mu damu da ina ne premium, ina ne discount ba. Wannan kuma shi ma dai duk kun riga kun san shi. So saboda haka trade ɗinmu zai kasance a discount. Kenan duk wani key level wanda ba a discount ba, ba za mu kalle shi ba. Me yasa nace ba za mu kalle shi ba? Yanzu mu ɗauka wannan OCL ɗin ba za mu kalle shi ba. Wannan RBS ɗin ba za mu kalle shi ba, ko ka ce mitigation block, sorry, breaker block, duka dai ba za mu kalle shi ba. Sannan ba za mu kalli wannan QM ɗin ba. So saboda haka, domin duk suna cikin me? Suna cikin premium ne. Za mu kalli wannan ne kawai, wannan QM ɗin da wannan da wannan. Yauwa. So saboda haka yanzu idan muka zo, za ku ga cewa muna da me? Muna da wannan QM ɗin. Amma me yasa ba mu yi aiki da shi ba? Saboda ni a ganina, tunda har muna da wasu key levels wanda suke fresh ne, zai wahala price ya yi respecting wannan QM ɗin saboda ya yi kusa ga 50%. So kaga idan ka ce ka yi amfani da wannan OCL ɗin, kaga zai yi, ko ba haka ba? Ka yi marking ɗinsa, ka koma 1 hour. Idan akwai refining, kaga wannan fresh level ne yake a gurin, babu buƙatar kai refining ɗinsa, fresh level ne. So daga nan me zai faru? Idan ka saka order ka a nan, yana cikin abin da ya kamata mu fahimta. Idan ka zo a 1 hour wurin refinement, idan ka samu key level ɗinka da kai marking a 4 hour fresh ne, ba sai ka canza ba. So yanzu ka ga da ka yi marking ka ce za ka shiga da OCL. Kalli abin da ya faru. Price ya fara tafiya, ya fara tafiya, kawai sai ya dawo zu. Me yasa ya dawo? Saboda OCL baya moving price ya tafi nesa. Ba wai OCL baya aiki ba ne, amma baya moving price ya tafi nesa. Idan ka same shi ne wato a breakout time frame. Tunda ka ga nan a 4 hour ne breakout time frame ɗinmu, to OCL ɗin ba zai yi moving ɗin sai ya tafi nesa ba. Shi yasa kawai za ka iya shiga da shi amma ka yi targeting just like 50 to 60 pips ko abin da ma bai kai haka ba. Misali in akwai wani order block, sorry, idan akwai wani key level a sama, to za ka yi targeting zuwa nan. Ka ga nan muna da me? Nan muna da RBS, SBR kai. To kawai tunda in ka shiga daga nan sai ka yi targeting nan kawai. Sannan sai ka zo ka saka limit order ka a nan. Mun gane ko? So idan kuka duba abin da ya faru kenan. Yanzu daga nan zuwa inda, daga inda muka shiga zuwa inda da a ce muyi taking trade ɗin ne zuwa nan, how many pips? Ka gani ko? Muna da pips masu yawa. So saboda haka daga nan sai ka fita kawai. Domin in baka fita ba zai dawo ya fitar da kai. To ka ga price sai yayi amfani da wannan OCL ɗin, yanzu ya zama as kamar me? Kamar inducement.
Ya zama kamar inducement, sai ka fitar da shi as your liquidity. Yanzu ka ga wannan ya yi acting as liquidity. Ina ne wani fresh level ɗinka da yake immediately bayan OCL? A irin wannan yanayi, idan ka samu fresh level wanda yake bayan OCL, to kai tsaye za ka yi mi? Kai tsaye za ka yi amfani da shi. Ka gani? Yanzu ka ga muna da V level a nan. Muna da V level. So kai tsaye za mu yi amfani da shi. Ba za mu jira wani refinement ba. Amma in ka je refinement ba laifi ba ne, amma idan ka ce fa sai ka yi refinement ɗin nan, to akwai issue sometimes. So ka ga wannan CC ne. Saboda haka a refinement kenan CC ne. So sometimes ana amfani da CC. Yauwa. So ka ga za mu yi aiki da shi. Me yasa na ce sometimes ana amfani da CC? Idan ya zama wani key level da yake immediately after wannan CC ɗin, idan ya zama ya yi nisa da yawa, ya kai ƙila 20 to 30 pips. Yanzu idan ka duba daga nan zuwa wannan SBR RBS ɗin, za ka duba ka gani how many pips ne. So ka ga yana da nisa. Za ka gani how many pips. Ga gani almost kusan 98 pips. To ka ga ba za mu dawo mu ce mu ɗauke shi ba. Kawai za mu yi amfani da wannan level ɗinmu wanda yake QM ne. Sorry, V level ne, ma'ana apex kenan. To daga nan shi kenan shine za ka yi kai tsaye za ka yi targeting wannan swing high ɗin. Stop loss ɗinka ya zama below wannan wick ɗin, shi kenan. Ka ga daga nan ka samu almost 13 risk to reward ratio. Ina fatar jama'a mun fahimta. So shi yasa yana da kyau idan za ka yi amfani da OCL, to ka san yadda za ka yi amfani da shi. Ba wai an ce baya amfani ba ne, baya aiki ba ne. Amma kuma ka sani musamman a refinement, sorry, a breakout time frame ɗinka da ka sa inda ka samu breakout. Misali, idan ka samu daily reject daily, to breakout ɗinka zai zama 4 hour. To OCL ɗin na 4 hour kar ka yi entry da shi. Ko kuma idan ka yi, to kar ka je nesa da shi. Haka nan kuma idan misali za ka samu 4 hour reject 4 hour, sai ka dawo 1 hour kana yin breakout. To OCL ɗin 1 hour ɗin nan kada ka yi targeting swing high da shi don ba zai kai ka ba. Kawai ka yi targeting next fresh level da yake saman shi, sai ka fita nan. Mun gane jama'a ko? So wannan shine. So kun ga kuma daga cikin dalilan da ya sa ni ce muku ni bana entry da RBS. Ka ga na farko, idan ka ce za ka yi entry da wannan RBS ɗin, abu na farko dai yana cikin premium level na PD array ɗinmu. Na farko kenan, yana cikin premium. Mun gane ko? Sannan kuma na biyu, ba shi da missed candle before and after. Na biyu kenan. So ka ga bai cika sharaɗin da za mu yi amfani da shi ba. So ka ga wannan shine yadda ake amfani da OCL. To amma sometimes akwai yanda ake amfani da OCL kuma ya tafi ya kai ka har swing high, ya iya tura price ya kai ka har swing high ko swing low. A wani yanayi ne? Idan ya zama wannan OCL ɗin yana gab da, wato yana gab da QM ko Apex. Idan yana gab gab da su, ka gane ko? Sannan kuma ya zama above wannan OCL ɗin akwai liquidity, ko engineered liquidity ko structural liquidity ko inducement, ya zama akwai liquidity immediately kusa da shi sosai. To price yana respecting wannan OCL ɗin sosai sosai, kuma zai kai ka mi, zai kai ka in sha Allah har final TP ɗinka. So wannan shine yanda ake amfani da OCL. Za ku iya yin backtesting ku gwada ku gani idan abin da faɗa haka ne, idan kuma ba haka ba ne. Sai ku gwada, idan ya yi muku aiki ku yana kai ku har TP ku, shi kenan, sai ku ci gaba da amfani da shi. Amma idan bai muku ba, ka ga na gaya maka dalili. Mafi yawa zai fara tafiya ne kaɗan, sai ya zo kuma ya yi hitting stop loss ɗinka. Ko kuma idan ka yi amfani da OCL ɗin, sai ya zama stop loss ɗinka ka sa har da wani fresh level wanda yake ƙasan wannan OCL ɗin. In kuma bearish ne, ya zama wanda yake saman OCL ɗin. Misali yanzu ka ga misali da ace ka shiga da OCL, gashi ka shiga da shi ko tsoron kada ƙila price ya tafi bai dawo ba. To sai ka yi including har da wannan Apex ɗin cikin stop loss ɗinka. Kaga kenan ko da price ya fara tafiya ya dawo, still dai Apex ɗinka kawai zai taɓa sai ya tafi. Idan har kana tsoron maybe price zai iya zuwa ya barka. So kaga haka za ka yi. Amma dai ka sani cewa in most cases price ya fa sake dawowa sannan ya tafi. So wannan shine a taƙaice. Wannan is very very important gaskiya, mu kiyaye shi.
Allah Ubangiji ya taimake mu kuma ya ba mu nasara, ya sa mu dace. Assalamu alaikum warahmatullah.